الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Juma'a, daren 21 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya dace da daren 15 ga watan Augustus a miladiya 2025. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma karatun Asasiyatut Tamwilil Islami. A karatunmu na littafin Bidayatul Mujtahid za mu tashi daga inda mai littafi yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma ikhtilafuhum fi salati ba'da salati al-asr. Amma sabawarsu game da sallah bayan sallar la'asar, ma'ana game da nafila bayan sallar la'asar. Menene dalilinsa? Fasababuhu ta'arudul athari thabitati fi dhalika. Ibn Rushd al-Hafid ya ce dalilinsa shine ta'arudin hadisai da suka tabbata cikin wannan babi. Wa dhalika, ya ce dalili kuwa shine anna fi dhalika hadithaini muta'aridaini. A cikin wannan matsala ta yin nafila bayan sallan la'asar akwai hadisai guda biyu masu karo da juna, haka Ibn Rushd ya ce. Amma aduhuma, amma na farkon su shine hadithu Abi Huraira, hadisin da sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito shi. Kuma wannan hadisi hadisin ne al-muttafaq ala sihhati, hadisi ne da aka yi ittifaki akan ingancin sa, Imam al-Bukhari da Imam Muslim da su ruwaito shi. Gashi nan a nan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams. Annabi ya hana a yi sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi tukun. Amma matuƙar rana ba ta faɗi ba, duk wanda ya sallar la'asar an hana shi ya nafila bayan sallar la'asar ɗin gabanin faɗuwar rana. Wa an salatin ba'da subhi, haka na annabi ya hana a yi wata sallah ta nafila bayan sallar asuba hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito tukun. Wani hadisi Imam Muslim, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi cikin sahihinsa a cikin babin al-mawaqit. Imam Muslim ya ruwaito shi cikin babin wato sallan matafiya. Wannan shine hadisin farko. Wasani, hadisi na biyu, hadithu Aisha, hadisin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, qalat, ta ce: ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salataini fi baiti qattu sirran wala alaniya. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin wasu sallolin nafila guda biyu ba matuƙar yana ɗaki har abada, bai taɓa barin wannan ba, bai taɓa bari a ɓoye ba ko a bayyane.
Wanne ne wa'annan nafilfilu guda biyu da kullum inda yana ɗaki na yana yin su? Rak'atayn qabla al-fajr, raka'o'i biyu kafin sallar asuba. Yakan yi raka biyu a ɗaki na kafin ya tafi masallaci. Wa rak'atayn ba'da al-asr, haka kuma raka'o'i biyu bayan yayi sallar la'asar ya dawo cikin ɗaki na yana yin raka'an nafila guda biyu. Ibn Rushd ya ce tsakanin wayannan hadisai akwai ta'arudi. Gaskiyar lamari da wuya a ce akwai ta'arudi, domin wannan aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan kuma umarni ne nasu. Babu kuma karo tsakanin aiki da umarni. Saboda haka zai yi wannan khususiyar ce, wancan kuma wani abu ne da ya shafi kowa da kowa, kuma wannan akwai shi ko a cikin Alkur'ani, kalisa tallaka donal mu'minin ko. Ibn Rushd ya ce faman rajjaha haditha Abi Huraira, wanda ya rinjayar da hadisin Abu Huraira na farko kenan, Annabi ya hana sallah ta nafila bayan sallar farillan la'asar. Wanda ya rinjayar da wannan hadisi qala bil man'i, sai ya faɗi hanin yin nafila bayan sallar la'asar. Wa man rajjaha haditha Aisha, wanda kuma ya rinjayar da hadisin Aisha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gushewa ba yana mai sallah raka'a biyu bayan ya sallaci da asar a masallaci. Wanda ya rinjayar da wannan hadisi kan wancan hadisi, domin dukansu hadisan ingantattu ne, kowanne ne Buhari da Muslim su ruwaito shi. Aw ra'ahu nasikan, ko wanda yake ganin wannan hadisi na Nana Aisha ya soke wancan hani da ya zo cikin hadisin Abu Huraira, li'annahu al'amal, domin shi aiki ne alladhi mata alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko wato wanda Annabi ya mutu a kansa yana yi, qala bil jawaz, shi sai ya ce a'a, yin nafila bayan sallar la'asar halal ne, wancan hanin da ya zo an soke shi, ko ba soke shi aka yi ba, amma ya rinjayar da hadisin na Aisha wurin aiki, kasancewansa aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana yi. Wa hadisu Ummu Salama ta yu'aridu hadisi Aisha. Sa'annan akwai hadisin da Nana Ummu Salama, matar Annabi Ummu Salama, wanda aka ruwaito ta hanyanta, shi wannan hadisin yana karo da hadisin Nana Aisha. Wa fihi, a cikin hadisin Ummu Salama an ce annaha ra'at Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wato ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli raka'ataini ba'da al-asri, ta gan shi wata rana kenan yana sallan nafila raka'a biyu bayan ya sallaci farilla da asar. Fasa'alathu an zalika, sai ta tambaye shi wani sallah yake yi, faqala, sai ya ce innahu atani nasun, abin da ya faru shine a fadata, a masallaci na, atani nasun min Abdul Qais, wasu tawaga, wasu mutane daga kabilar Abdul Qais sun zo mini da wata mas'ala, fashagaluni, har suka ɗauke mini hankali, suka shagaltar da ni, anir raka'ataini allataini ba'da zuhur, game da rakawoyi biyu na nafila da na saba yi bayan azhar ban yi su ba, to su na biya yanzu. Wa huma hatani, waɗannan su ne a nan. An gane? Shi ma wannan hadisi Buhari da Muslim su rawaito shi.
Abin da ke faruwa a nan shine gaskiyar lamari, hadisi sallan nafila ga wanda ba annabi ba ana nan kan wancan hani, an gane? Sannan ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da ya ɗaukan makansa kuma yake yi har ya rasu, shi yana wannan nafila, hanin dama bai shafe shi ba. Akwai wani hadisi amma da'ifi ne, amma kuma muna da hadisi ingantacce da ya covering wannan. Shi wannan hadisi hadisin Zakwan maulan Nana Aisha. Zakwan ya ce Nana Aisha ta gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da al-asr, ya kasance shi yana nafila bayan sallar asr a ɗakin ta kenan. Wa yanha anha, amma yana hana sauran musulmi sallatan nafila bayan sallar asr. Sannan wa yuwasilu, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi, yakan yi misali a azumi. Misali a azumi shine ka ɗauki azumi yau, sannan ka ci gaba, rana ta faɗi ba za ka sha ruwa ba, sai ka yi kwana nawa? 20 kwana, sai ka yi kwana awa 20 da nawa? Zai kai wajen ba zai kai 40, zai kai 48. Ai za ka yi suhur. In ka yi suhur, ka yi da azumi ɗaya duk ba zai wuce awa 13 ba ko 14. Ko? Awa 13 ko 14 ɗin nan ba za ka ci abinci ba cikin dare kenan. Saboda haka daren ya wuce. Kaga dai ba azumin dare amma baka ci ba. Wannan shine wisal. An samu awa 20 da nawa? 20 da wani abu. Mu ce 20 da ga 12 ga 13 misali. 20 da nawa? Sannan sai ka sake ƙara yini awa 12. 37 ya kusan 40 ɗin. Wannan ana kiransa wisal. An gane? Shi annabi yana wisal, kana yuwasil. Ya kasance yana sadar da azumi. Ya yi azumin yini, ba za a kira azumin dare ba, amma dai ba a cin abinci. An fahimta? Ya sake kuma yin azumi a yinin, sa'annan daga baya ya ci abinci. Amma ya haramta wa sauran musulmi su yi wannan. An tambaye shi don me yake wannan, ya ce a shi ubangijin sai na ciyar da shi, yana shayar da shi. Saboda haka ba matsala, ka riga ba da hujja. Wannan hadisi ne da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1280, amma hadisi ne da'if. Akwai ingantaccen hadisi da ke tabbatar da wannan, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 835. Nassin hadisin shine hadisi ne daga Ummul Mu'minun Ummu Salama. Wato tace su'ila Aisha an sajadataini allataini, an tambayi Aisha game da sujudodin nan guda biyu, ma'ana raka'o'in nan guda biyu, allataini waɗanda kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusallihi ma, waɗanda yake sallantar su, raka'o'in nan biyu da annabi yake sallantar su ba'dal asri, bayan sallar la'asar. Faqalat, sai ta ce, kana yusallihi ma qabla al-asri.
Da ya kasance yana sallantar su kafin la'asar. Thumma innahu shaghala anhuma aw nasiyahuma. Ana nan wata rana aka samu wani lokaci da ya shagalta bai yi su ba, ko ma manta bai yi su ba. Fasallahuma ba'da al-asr. Daga nan sai ya biya ya sallace su bayan la'asar. Summa asbatahuma, daga nan sai ya tabbatar da su akan kansa, ya zamanto kuma kullum yana yin su bayan me? Bayan sallar la'asar. Nana Aisha ta ce, wa kana iza salla salatan, ya kasance shi idan ya sallaci wata sallah asbataha, sai ya ci gaba da yin ta, ba zai yanke ba kuma. An fahimta? To saboda haka babu ta'arubi tsakanin waɗannan hadisai kamar yadda Ibn Rushd ya ce. Kun gane? Annabi ya hana musulmi sallah bayan la'asar, gaskiya ne. Wannan yana hani yana nan. Shi kuma yana sallan la'asar, yana salloli nafila bayan la'asar, eh yana yi. Gaskiya ne abin da Aisha ta ce, kuma ga dalilin abin an bayyana. Akwai ta'arubi? Ba ta'arubi. Yawwa. To, mu ƙara ne? Na'am. Saboda haka waɗanda suke sallan nafila bayan la'asar sun dace ko ba su dace ba? Ba su dace ba. Ba a yin abin nan bayan la'asar. Yawwa. Na'am? A ai ba kan ba mu yi magana kan wannan bayan asuba ba. Ba mu yi magana kan asuba ba. Eh, a ramko din ma akwai wanda suka ce, ko da yake wannan Ibn Rushd bai faɗi wannan ba. Wanda suke cewa in ramuwa ce kana iya yi. Wannan kuwa babu laifi, ai wannan hadisi na Ummu Salama ya tabbatar da shi. Kai kuma don ka rama ba annabi ba ne, ba ka tabbatar da duk abin da ka rama kuma kai ta maimaita shi. Saboda haka ba wata matsala. Akwai wanda suka tafi a wannan, kuma yana ga masabar tana da kyau, babu laifi. An gane? Almuhim dai babu karo da juna, asali ma babu karo da juna tsakanin ƙauli da kuma amal. Domin amal ɗin nan ta ya yi ya zamanto hususiya ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, sai kuma almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu. Ikhtalafa al-ulama'u, maluma sun yi saɓani fi salati allati la tajuzu fi hadhihi al-awqat. Wace sallah ce ba ta halatta cikin waɗannan lokuta? Lokutan da hadisai suka zo an hana sallah lokacin da rana ta riba tsakiya, bayan la'asar, bayan sallar asuba kafin rana ta fito, bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Sai menene kuma? Guda biyar ne ko? Sai wanne ne? Eh, lokacin da rana take faɗuwa da lokacin da rana take bulla, bayan asuba, bayan la'asar, guda nawa kenan? Da tsakiyar rana? Yawwa. To wasu salloli ne ake magana? Ko har ma sallolin biya, kai da ake bin ka farilla kama ba za ka biya ba a wannan lokaci misali? Ko ana nufin nafilfilo rawatib ko kuma sauran nafilfilo ordinary? Nafilfilo rawatib su ne nafilfilo da suke da alaƙa da sallolin farilla, wanda ba a yin su sai lokacin farilla ya shigo, ko kafin sallan farillan ko bayan sallan farillan, amma suna da alaƙa su da sallan farilla, mana suna da alaƙa da lokacin sallah. Akwai kuma sakakkun nafilfilu wanda ana kiran su nafilfilu haka. Wasu nafilfilu ne ake nufi, ko wasu salloli ne ake nufi?
Da aka hana na hana sallolin, su ma janaza, sallar janaza za su iya shiga ciki da sauransu. Shine matsalar mu yanzu. Kun gane? Ikhtalafa ulama'u, maluma sun yi saɓani, fi salati allati, game da sallan nan wacce la tajuzu fi hadhihi al-awqat, da ba ta halatta cikin waɗannan lokuta. Fa dhahaba Abu Hanifata wa ashabuhu, Imam Abu Hanifa da almajirinsa sun tafi ila annaha la tajuzu fi hadhihi al-awqati salatun bi itlaqin. Kowace sallah ma ba ta inganta a wayannan salloli, a wayannan lokuta, kowace irin sallah ma. La faridatun maqdiyatun, ba sallah farilla wacce za a biya ba, wala sunnatun ko sallar sunna, wala nafilatun. Idan aka ce sunna nan kamar sunna ratiba, wala nafilatun haka sallar nafila. Illa asru yawmihi, sai sallar la'asar yau na yau ɗinsa, ba wanda ya wuce shi jiya ba, na yau ɗinsa, in ji Imam Abu Hanifa da almajiransa. Dukkan sallolin nan da aka sani, duk nau'ukan salloli bai halatta ba a yi su cikin wa'annan lokuta guda biyar, sai sallar la'asar. Ita ma sallar la'asar da ta shafi yau, ta yau kawai, kar ta wuce ka a ce sallar la'asar gobe ce, ta ba za ta halatta ka yi ta cikin ɗaya daga cikin wannan lokuta ba, sai in ta yau. Shine mana illa asru yawmihi. Faqalu, nan suka ce fa innahu yajuzu an yaqdiyahu inda ghurubi shamsi idza nasiyahu. Shi la'asar ɗin yau kam da ya wuce, ka manta la'asar ya wuce ka, baka tuna ba sai lokacin da rana take faɗuwa, to nan kana da dama ka yi wannan la'asar. Wannan ita ce masabarwa Abu Hanifa. Kun gane? Aha. Wattafaqa Malikun, Imam Malik wa Shafi'i da Imam Shafi'i sun ittifaqi annahu yaqdi as-salawati al-mafruḍata fi hadhihi al-awqat. Su biyu su sun ittifaqi akan cewa biyan sallolin farilla ba sa shiga cikin wannan hani. Kana iya biyan sallah lokacin da rana take fita ko take faɗuwa, ko bayan sallar la'asar ko bayan sallar asuba. Almuhim dai banda sallolin farilla da ake biya. Wannan a wurin wane ne? Imam Malik da Imam Shafi'i. Wattafaqa Malik wa Shafi'i annahu yaqdi as-salawat al-mafruḍata fi hadhihi al-awqat. Sannan wa dhahaba Shafi'i, Imam Shafi'i ya tafi ila anna as-salawat allati la tajuzu fi hadhihi al-awqat, zuwa ga cewa sallolin da ba sa halatta cikin waɗannan lokuta hiya an-nawafil faqat allati tuf'alu li ghayri sababin, sune nafilfilu kawai wanda ake yin su ba tare da wani dalili. Amma nafilfilun da ake yin su saboda wani dalili irin su tahiyatul masjid da wasu abubuwa masu kama da wannan ba sa shiga cikin wannan hani. Yace wa anna sunana, amma salloli sunnoni, mislu salatil janaza, kamar sallar janaza, tajuzu fi hadhihi al-awqat, suna halatta ai wannan lokuta, kamar sallolin tahiyatul masjid, duk dai wani sallah da ke da wani dalili, wani dalili ne ya kawo shi. Wa wafaqahu Malikun fi dhalika ba'da al-asr wa ba'da as-subh. Imam Malik yayi muwafaqa da Imam Shafi kan lokuta biyu kawai, lokacin bayan asuba da lokacin bayan la'asar, lokacin bayan asuba kafin rana ta fito da lokacin bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi. A'ani fi sunani, Wato ya yi muwafaka da Imamu Shafi'i fi sunan, game da sallolin sunna masu dalili. Amma wa khalafahu fi allati tuf'alu li sababin, sallolin sunna irin su sallar janaza. Wa khalafahu fi allati tuf'alu li sababin, amma ya saba wa Shafi'i a cikin sallolin nafila da ake yin su saboda dalili, mislu raka'atai almasjid, kamar raka'o'i biyu da ake kira raka'o'in gaisuwan masallaci. Duk wanda ya shigo masallaci da alwala kada ya zauna sai yayi nafila biyu. Wannan ana kiran su raka'atai almasjidi ko raka'atai tahiyyatil masjidi. Fa inna shafi'iyyatu, shi Imamu Shafi'i, yujizu hatayn rak'atayn, shi yana halartar da wa'annan rak'o'i guda biyu na gaisuwar masallaci ba'da al-asri wa ba'da as-subhi, amma wala yujizu zalika Malikun. Shi Malik ba halartar da wannan. Sai mu tsaya nan.